Yini idan Rabbi ya so za ya azurta ka. A kwana da yini idan Rabbi ya so za ya ɗaukaka ka. Kwana da yini idan lokaci ya yi za a haskaka ka. Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka. Kayo gaskiya lamarin ka, idan kayo za su tallafe ka. Kayo adalci a rayuwarka, kar kayo cutar kanka. Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini. Kwana da yini, kwana da yini za ka yo arziki ba mai tokare ka. Kwana da yini. Kuma lokaci idan Rabu ya su sai kayi. Kwana da yini. Kuma zamani idan Rabu ya amince za ka yi. Kwana da yini. Idan lokacin ka yayi ba mai.
Ke, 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 amma yarinyar nan baki da mutunci, baki da kirki. In ba tsabar rashin kirki ba, tun ɗazu tun ɗazun aike ki fi sabilillahi ki je ki nemi guri ki shanta ke ki kidawowa, sai da na gaya miki cewa mai gidan nan ya kira ni yana hanya. Eh, so kike kenan in ya dawo ya ga ban yi abinci ba, ya ga ban yi abinci ba ran shi ya ɓaci ko? Ke kuma burin ki ya cika na bakanta mishi rai ko? To yau yau ni da ke ne a cikin gidan nan.
Anti, ki yi haƙuri don Allah, wallahi wajen ne akwai layi.
Da layi ba za ki ce mishi jiran ki nake ba, ya sauri ya sallame ki ki taho, sai ki je ki nemi wuri ki shanta ke ki zauna. Sai ki shigo gidan nan yau sai na miki tsinannen duka.
Ki yi haƙuri.
Za ki zo ki wuce ko a'a? A'a.
Haba baiwa Allah. Ke da yake? Ki ce kuma za ki mata tsinannen duka kuma a kofan gida?
Ke dakata, dakata, dakata. Uwar tsudidi ba ƴata wace, yar aiki ta ce.
Yanzu baiwa Allah, saboda ya aikin ki ce, sai aka ce ki dinga azabtar da ita yadda kike mata haka? Ki ji tsoron Allah fa. Dan Allah ne yayi zafi.
Naga ai biyan ta muke yi ko? Muka ɗauko ta muke ciyar da ita. In wata yayi mu lale mata albashi mu biya ta, ki ƙyale ni in daka ta dole ta min abin da nake so tunda biyan ta muke yi.
Kaffa ki manta. Allah ne ya halicce ta, kuma uwa ce ta haife ta, kuma ba don ba ta son ta ba, ta kawo ta gidanki aikata. Zuwan yarinyar nan gidanki, na san yana da halaƙa da ko rashin ci ko rashin sha ko rashin sutura aka kawo ta gidanki aiki. Amma ke kina ganin wannan yarinyar kin san ba ta yi kama da kalar wahala ba, ballantana har ta zamanto 'yar aikinki. Saboda Allah, saboda haka dan Allah ki sa Allah a zuciyarki, ki ji tsoron Allah. Ki san ke wata rana uwa ce, za ki ji daɗi a yi wa yarinyanki abin da kike yi ma wannan? A ki sa a misali, aiki kika kai wani gida aiki, kika zo kika iske ana mata abin da kike ma wannan yarinyan, dan girman Allah ya za ki ji? Dan Allah ki sa tausayi a zuciyarki, ki kuma shafa wa zuciyarki ruwan sanyi. Dan girman Allah na roƙe ki.
Gaskiya ne baiwa Allah. Yanda kika ɗauko maganganun naki kika haɗa mun su da cewa idan ni na haife ta ya zan ci, ki duba sanda uwa take yi wa ƴarta. Ai ba zan so a matawa haka ba. Gaskiya jikina yayi sanyi, kuma insha Allah zan daina. Dan idan kika ga abin da nake ma yarinyar nan, kare ma ba zai ci ba. Na gode ƙwarai da gaske.
To, na ji daɗi. Ki ba ta haƙuri.
Lami, dan Allah ki yi haƙuri, kin ji? Ki gafarce ni, ki yafe mu.
To anti, na yafe miki, ta wuce.
Na gode, Allah miki albarka, yarinyar kirki. Za ki yi albarka. Zo ki shige gida. Zo ki shige gida mu gama magana da ita ko? Ki dan jajjaga kayan miyan da Allah da sauri ki dora, kin ji?
Allah ya ƙara mana haƙuri, ya kuma sa mana sanyi a zuciyarmu, ya ƙara mana san Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na baki lafiya.
Baiwa Allah. Gashi har zaki wuce kuma ban ji sunanki ba.
Allah sarki, sunana Fatimatu.
Allah sarki, Nana Fatimatu. Suna mai daraja, suna mai girma, sunan diyar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kike da kirki, daga ganinki akwai mutunci tattare da ki.
Allah sarki, ke ma daga ganinki mutuniyar arziki ne.
Na gode ƙwarai da gaske.
Nan ne gidana. Dan Allah idan zaki wuce ko wata rana ki dinga leƙowa mana gaisa, dan daga ganin ki mutuniyar girki ce. Ina zaki je?
Na zo zan kunna gas ɗin ne babu a can, shine zan je da su.
Ok, to da Allah ki maza maza ki je ki dawo, kin ji? Kar ki daɗe. Yawwa.
Dan Allah ki ƙara bata haƙuri.
Lami. Dan Allah ki yi haƙuri, ina da baki haƙuri akan abubuwan da na dinga miki, ki yafe mu.
Ba kuma anti, ya wuce, a na yafe miki.
Yawwa Lami, na gode sosai. Na gode, na gode. Maza ki je ki dawo dan Allah, kar ki zauna saboda mu samu mu ɗora girkin nan da wuri ko?
Ha. Kin ganni na? Na yi abubuwa da dama a rayuwata. Na yi rashin kunya. Ke duk wani abubuwa da kika san ya saba wa addinin musulunci babu wanda ban aikata. Amma na dawo na yi ladama, na yi da na sani. Kuma babban abin da ya sa ni ladama, akwai wani malami da ya kira ni ya mun wa'azi. Wa'azin shi ya matuƙar shiga jikina. Akwai abin da na yi ya tsaya min a rai, ya gagara fita daga zuciyata. Shine cin zarafin wani tsoho da na yi.
Kai baba, dakata dakata malam.
Ina jin ki, kika ce menene?
Ya aka yi kawai ka ganni na zo wucewa za ka min tsaki?
A na sani, ni ko na san ma'anar tsaki. Kuma anewa mutane marasa kunya, marasa ta ido irin ku wanda ba ku da tarbiyya.
Kai, kai, wallahi ka kiyaye ni. Ga fuskar.
Sakarya.
Gwada.
Da baki san tarbiyya ba.
Lalla, kama kanka wallahi. Na gaya maka.
Za a yi ruwan
Ka kiyaye ni. Kiyaye ni baba, ka kiyaye ni. Wallahi ka kiyaye ni, ka fita ido na. In ba haka ba ko zan maka mugun rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba wallahi.
Ga na.
Na ci mutuncin shi. Abin nan ya gagara fita a zuciyata. Duk da na same shi, na ce mishi ya yafe min, kuma ya ce ya yafe min. Amma duk da haka, idan na tuna abin da na masa, sai na ji babu daɗi a raina. Shi yasa ka ji ina ta ce miki ki ba ta haƙuri. Da ta yafe miki shi kenan, kuma ya riga ya wuce. Za ki zamanto ba ki da zunubinta ko kuma hakkinta a kanki. Kin sauke kuma nauyin da Allah ya ɗora miki. Don wannan da kike gani nauyi ne babba, kuma Allah Ubangiji ya baki ikon sauke shi.
Amin dan Nabiyar Ahmad. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, don ba ƙaramin abu bane ka kasance kana aikata laifi kuma wani ya maka nasiha ka ji cewa nasihan ta shige ka, yi nadama kan abin da kai. So ya nuna cewa Ubangiji na son ka da rama kenan idan har zaka aikata abu sannan ka dawo ka yi nadama a kai. So na gode ƙwarai da gaske, na ji daɗin haɗuwa da ke, kuma insha Allah zan kasance mai kiyaye irin waɗannan abubuwa.
Ni ma na ji daɗin haɗuwa da ke, inda rabo zan ƙara dawowa.
To shikenan, Allah ya ƙaddara saduwar mu.
Na barki lafiya.
Na gode.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta. Allah, ka fi da sanin abin da yake damun zuciyata.
Fiya-fiya ne a hannuna. Yanzu ina wata gaba ce da zan mutu ko kuma zan iya rayuwa. Idan kaga ka mallaki wata ƴa mace a matsayin matarka, to tabbas bana raye. Amma matuƙar ina raye, ba zan taɓa bari wata ta zama mallakinka ba, saboda ina kishinka.
Yaushe ki karɓo ɗinkin naki ne shiru har yanzu?
Wallahi mama, so nake sai gobe, na ga garin yau da zafi.
To ina fatan dai ba rigar siket ɗin aka yi miki ba, na fi son doguwar riga ta fi miki kyau.
Doguwar riga ne.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, san da zuwa.
Yawwa.
San da zuwa baba.
Yawwa, sannu.
An lafiya?
Lafiya lau wallahi. Wato ni fa a cikin matsala nake.
To matsalar me mai gida?
Aikin nan fa da nake kai, wani fa aka cire aka sani.
Haka ne.
Kin san lamarin rayuwa. Da an ce an cire wani an saka, to ba ƙyale ka zai ba.
Haka ne.
Sai nake son ku je ƙauye.
To.
Ku nemo makari.
Makarin me?
Makarin bacci.
Yanzu har a ofis ɗin ma baccin kake?
Ku nemo min makari, ku san yadda za a yi makarin nan, a samu makari wanda zai zo ya karya abun nan, ko ba gaskiya ba?
Me gida?
Ku nemo makarin wannan.
Wai me kake ta kallon ta ne? Ta shige ka bita da kallo dan Allah, duk ma hankalinka ya koma can. Magana ku muke kuma kayi shi.
Ku je ƙauye ku nemo makarin nan, ko ba gaskiya ba? A samu makarin nan. Ni ina cikin kumbiya kumbiya, ina cikin.
Haba mai gida, ni ba na son wannan kallon. Me kake kallo ne a wajen ta dan Allah dan Annabi?
Shi ne ce miki makaru shi makaru makaran lahi wallahu hairun makirina, ko ba gaskiya ba? Aya ce guda.
Magana fa muke, sai binta kake ta yi da kallo. Me abin kallo a wajen wannan yarinyar?
Abin da yake haɗan da ke kiyan, wallahi tallahi. Ita rayuwar nan, dan haya, dan ka zauna da dan haya, dan ya zo ya gifta ka kalle shi, to menene? Sai an yi haƙuri. Ke ni abin da ke haɗan da ke kishi. Ke kuma ga lururar da nake ciki.
Ni gaskiya ba na son irin wannan abin da kake yi. Haba, yarinyar da kullum zagi mu take a gidan nan, ba ta da aiki ta ci mana mutunci a cikin gidan, ta ce mana mu ƴan ƙauye ne, an ɗauko mu da ƙauye an kawo mu birni, saboda da Allah.
Yawwa. Haka kawai dinga ci a cikin kaina ana minute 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 kirrrr, eh, kamar ana waya. Bar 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 bar.
To ni dai mai gida ko
Kuma kawai dinga ne ana ka din dan dan ɗin dan duka ɗin dan.
Ko ba lafiya.
Can kuma sai je dam.
Inna lillahi, bom ya
Inna lillahi, bam.
To ni gaskiya ko za mu ƙauye ba zan baka a cikin gidan nan ba, tunda na ga wani abin naku ne ban gane mishi ba. Mu kulli zan kulle ɗakin nan ka koma can gidan Alhaji, in ya so mun daka da kai ma.
Alhajin ubana ne? Alhajin ubana ne zan je gidan san kwana?
Ko ma waye naka ne zai baka waje ka kwanta, gaskiya ba zan bar maka ɗakin nan ba a cikin gidan nan, ina.
Kuma ma mama, ai a can zai fi samun abokanan fira.
Ke? Ha? Ha kawai a cikin kana hin yana tiri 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 tiri.
Babban magana.
Kina ji na ko? Ni malam nasihar da ya mun, to tsoron Allah na ya motsa. Na yadda da duk abin da malam ya gaya mun. Don haka abin da nake so ni da ke, daga yau kar ki ƙara zuwa nema na, kar ki ƙara zuwa inda nake. Ni malam ya mun nasiha kuma wallahi na ɗauka. Malam ya tuna mun da tsoron Allah na, don haka ni ba ni ba ke. Abin da nake so da ke, kar ki ƙara zuwa nema na. Kin ji ko?
Kwantar da hankalinka. Ina son ka mai da wukar. Ni ma ba abin da ya kawo ni wajen ka kenan ba. Wallahi ni ma malam ya kirawo ni ya mun wa'azi. Tsoron Allah ga baki ɗaya ya kama ni, wallahi na yadda makaman yaƙi na. Na yadda su. Saboda haka ka san yanzu ma ni me ya kawo ni wajen ka? Tunda ka san akwai yadda da aminci tsakanina da kai. Ko ba haka ba ne? To me zai hana mi aure?
Aume?
Aure. Aure mana.
A'a. Magana ta gaskiya, gwandan tafi kasuwar Kurmi siyo auren tattabara. To shi ba aure ba ne?
Haba dan Allah. Haba, me yayi zafi?
Yanzu ke kina tunanin mun kulla wannan abu ni da ke, mun kulla magana duk duniya ba wanda ya sani sai daga ni sai ke, kuma kika yarda. Yanzu kuma ki ce mun kin zo mun da magana mai aure. Yanzu idan muka yi aure me kike tunani? Duk sanda na ga ban ganki ba, ba sai na yi zargi ba.
Yanzu duk nasiyan da malam ya maka kana nufin bai shige ka ba kenan?
A wa'azin mala ya shige ni daga wannan abun. Na tuba tubatun nusuha. Amma magana aure fa, aure da zargi fa babu daɗi. Baya yiwuwa aure da zargi. Sai na yi aure in dinga zargin ki?
Wallahi na tuba. Allah, wallahi na bi Allah. Wallahi tubabbiya ce.
A'a, ba zai yiwu ba. Wanda in tafi kasuwa in siyo auren tattabara.
Ya wale. Haba ya wale dan Allah. Haba. To me haka? Haba ya wale. Ina wuni?
Lafiya.
Ya gida?
Madalla. Ina cikin wani kangi wallahi tallahi.
Wanda taimako kuma?
Haba ya wale. Haba ya wale. Taimako nake ma nema ya wale. Wallahi aikin nan da na shiga aka sani a ciki, a masifa aka sani. Ni na rasa abin da yake faruwa, ko jifa na aka yi ne ko me aka yi.
Ai kaɗan ma ka gani bacci kuma yanzu ka fara. Ai dole ne kai bacci. Ai shi bacci daman ya cancanta kai bacci. Tunda ai shi dawa ba a shigansa haka sake dan ƙarya. Saboda ka gane kai baka da tunani. Eh, wato yanzu ni ka mai da ni da can kai mun wulakanci, yanzu ka dawo guri na in taimaka maka saboda ka mai da ni arnan garaya ko hankakan takara. Ko?
Taimako nake nema yanzu, ya za a yi ka taimaka ka tallafa min dan Allah.
Babu shi kuma ba za a yi ba.
Ba taimakon?
Eh, ka san dama anan muka haɗu da kai ne maka kwatancen gidan Alhaji ka tafi. Ko ba haka ba ne?
Wallahi tallahi haka ne.
To yanzu kuma anan zan maka kwatancen hanyar ƙauye, in ka manta ga ta nan, ka koma ƙauye. Eh.
Ba taimakon ne?
Babu. Dama ai ita tukunya in tebori babu taimako.
Ba taimakon ne?
Babu shi. Ita tukunya in tebori dama ai jikinta take batawa.
Ba taimakon ne.
Babu.
Ya wale.
Ina jin ka.
Bacci ne aka yi na wallahi.
Bacci?
Eh.
To kai mutuwa mana ko kuma kai ta magyangyaɗi. Eh, ina ruwana? Ai duk kai ka janwo wa kanka. Dama ana faɗa maka kai tanadin baƙin asiri saboda baƙar rana. To yanzu duk ba kai ba. Mu da muka zo ka faɗa mana maganganun da shi kake ji ke. Allah kai ka ƙauye lafiya. Ni ka ga tafiya ta.
A taimaka mana. Taimaka mana.
Babu. Taimako ai ka riga ka wuce gurin. Eh.
Shikenan sai na gode.
Yawa, sauka lafiya.
Eh.
Mara mutunci. A an ƙi a taimaka maka ɗin.
Laure? Yaushe kika dawo kuma?
Wallahi kuwa ƙawata.
Laure? Kuma kawai sai jin labari ne wai kin riga kin tafi Laure. Laure kika ki gaya min kamar muna mugun zama.
Ba haka bane wallahi, dan Allah ki yi haƙuri.
Ya kuma Laure naga kun dawo, me ya faru?
Ke dai bari. Ashe in gaya miki ƙawata, aikin nan da mudan yake yi ashe ƙaryar banza ce, bai iya turanci ba.
Ki ce min ba fus.
Wallahi.
Tab ijan. Ashe duk ƙaryar banza ce yake zuwa yake raina mana hankali.
Na gaya miki ma mahaifina yana zuwa garin aka karɓi aikin aka bashi, shi ya ci gaba da aikin, shi kuma ya koma mai gadin gate.
La, kin ga Laure, Allah ya saka miki cikin ruwan sanyi a Laure. Allah ya saka miki rashin mutuncin da mudan ya miki. Ai dama haka Allah yake ikonsa. Yanzu ba gashi ku ne da abun ba.
Ba amma kin san matsalar da ta sa har muka dawo ma? Babanmu in yana cikin aiki in gaya miki sai bacci. Dandanan sai ki ga bigin gyangyaɗi ya fara bacci ya ɗauke shi. Shine muka dawo ƙauyen nan don mu ɗan samu taimako na addu'a.
Anya kuwa Laure, wannan makirin aikin ba aikin wannan yakumban taku bane ba kuwa?
Shiru in gaya miki, ba ma wani ɓata baki, ita ce ta aikata wannan abin, ita ce nan za ta aikata ba wani.
Tab dijan, amma gaskiya bata kyauta ba wallahi, bakin ciki ne na ku ne kuka samu dama ɗanta ya rasa. Shi yasa ta yi muku wannan aikin.
Ke dai bari, Allah dai ya kyau.
Amin ya rabu Laure.
Amma dai an jima za ki shigo.
Kwana da yini idan Rabbi ya so za ya azurta ka. A kwana da yini idan Rabbi ya so za ya ɗaukaka ka. Kwana da yini idan lokaci ya yi za a haskaka ka. Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka. Kayo gaskiya lamarin ka idan kayo za su tallafe ka. Kayo adalci.
Inna lillahi, lafiya?
Yakumbo, ai labari na zo kawo miki da dumi shi.
To, ya aka yi Larai?
Ai in gaya miki su Laure dai sun dawo.
Laure kuma?
Yanzu yanzun nan muka rabu da Laure na taho gidan nan kawo miki wannan rahoton.
Me suka manta a ƙauyen nan suka da ɗauka?
Ba uba uba ya ƙwace wa mudan aiki ba? Yana can yana murna ya samu aiki, to tun da ya fara yake bacci.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Wato uba uba yana can ba aiki sai bacci.
Ai tun da ya fara ya kuma ba abin da yake tsinanawa sai bacci, shine fa suka bazamo suka taho wai nema mishi magani. Wai yanzu sun zo za su samu malami ya musu addu'a akan ya daina wannan baccin ya kama aiki.
Alhamdulillah, haka nake so.
Ai ko kina da babban kaso ke ma a wannan tukuicin wannan albishir da kika yi. Ɗaya bayan ɗaya da uba uba da ta bawa har lauran. Na san yadda zan yi da.
Ai insha Allah ya kumba, ai sai kin ƙara dagewa ya kumba, sai kin tashi tsaye akan daga diganki ya kumbo, saboda wa'annan mutanen ba mutanen arziki ba ne, ki yadda su wanwar a ƙasa.
Ai uba uba daga wannan baccin sai kuma magirbi. Can zan ji ana toshe nan a toshe can, an mayar da tukunya. An mayar an binne.
Insha Allah ya kumba, zan ta samo miki labari.
To shi
Bari in koma, inna tana jira na, bata san na fito ba.
To ki sa kunnuwanki sosai.
To ya kumbo.
Ki jiwo mana.
To ya kumbo.
Uba uba an je gurin aiki da an zauna sai bacci. Allah na gode maka tukunna ba ɗan iska. Zan yi maganin shi ne. Uba uba ba zaman birni ba zaman duniya. Dan daga wannan baccin sai kiyama. Boka gwada abin da yake so ƙara ban zan yi, dan aiki shi yana kyau. Ai gurin ka zan je.
To amma ya na ganki ke kadai, ku da kuke zuwa kuku biyu?
Abu biyu ne ya kawo ni boka.
To.
Na farko dai ba a samu ba. Na biyu kuma uwar da yar sun dawo. Amma shi uba uba yana can birni a gurin aikin banda bacci ba abin da yake yi. Yana can yana ta bacci. Allah boka.
To wannan bacci ai aikin kenan da na tura aje a yi aiki ya fara aiki a kansa. Rashin dawowa ku an ki kawo mu abubuwan da Saboda haka aiki ya fara ci.
Gaskiya. Na ga nasara boka.
Bacci da'u na tura ya sa masa bacci. In dai ya fito gurin aiki to sai bacci. Duk abin da zai faru a gurin wannan gadin sai ya faru.
Jaka ba ɗauri aiki yana kyau.
Ai wannan aiki ba zai yiwu ba. Ina zuwa gurin aiki sai dai bacci. Ina aiki ba aiki. Ka fito gida lafiya kana zuwa gurin aiki office shikenan kuma sai bacci.
Jaka ba ɗauri aiki yana kyau.
Aiki yana kyau.
Jaka ba ɗauri aiki yana
Duk labari ya gama kasan nan. In dai aiki ake so a zo gurin jaka ba ɗauri. Yanzu nan ne an gama.
Gaskiya ne.
Saboda haka tunda sun dawo su biyan to a je a samo ƙasar tasu su biyu.
To.
In ya so sai tura aljani ya samo ɗayan sai a haɗa su. Ai baki bakara ba.
To shi Godiya nake.
A je a samo musu a wuni ɗaya yau ɗin nan. Bacci ya daina.
To yayi.
Eh.
Na gode boka.
Yawwa.
Na gode.
Wannan kaɗan ne daga cikin aiki na.
An gama boka.
Ai dai zan tura da'u. A haba. In ce a je a jefa ma bacci. An gama.
To shikenan.
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa.
Ai jaka ba dauri aiki yana kyau.
A'a.
Aiki yana kyau jaka ba dauri.
To a shikenan.
Eh.
Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini. Kwana da yini, kwana da yini za
Kin ga Yakumba can tana tahowa. Kin ganta?
To ina ruwa ne da ke ki kalle ta tunda uwarki ce. Ni kuma yayata ce, ba dan mata gama bana da canja hanya zan yi.
To, wayannan kuma daga ina suke? Yar uwa, daga ina? Yanzu yar uwa tun da kika dawo garin nan, ki gaya min kin dawo ba ki gaya min ba sai a makota nake jin labari.
Ina yini Yakumba?
Lafiya kalau. To bari ki jin gaya miki. Ba kina kauda kaudan kai kina kumbure kumbure ba. Billahi lazi albishir zan miki. Kin ga daga wannan baccin da uba uba ya fara? Allah barzahu zai tafi yalkwata. Sai riƙe da uba uba sai dai a lahira. Yawwa. Daga wannan baccin lahira zai wuce.
Ke, zo mu.
Dan ma inda za ku je ku je musiyatan banza musiyatan wofi. Uba uba dai na gaya miki daga nan he lahira. Daga wannan baccin kuma sai barzahu. Mutsiyata, kodaddu yan iska masu gaba da karas. In gama da shi kuma in dawo kanki. Ta bawa ki shirya. Ba da ni kike zancen ba ni mero za ki gani.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta. Allah ka fi da sanin abin da yake damun zuciyata.
Fiya-fiya ne a hannuna. Yanzu ina wata gaɓa ce da zan mutu ko kuma zan iya rayuwa. Idan ka ga ka mallaki wata ƴa mace a matsayin matarka, to tabbas ba na raye. Amma matuƙar ina raye, ba zan taɓa bari wata ta zama mallakinka ba, saboda ina kishinka.
A kwana da ne idan rabu ya so za ya ɗaukaka ka. Kwana ne idan lokaci ya yi za a haskaka ka. Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka. Kayo gaskiya lamarin ka, idan kayo za su tallafe ka. Kayo adalci a rayuwarka, kar kayo cutar kanka. Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini za ka yo arziki, ba mai tokare ka. Komai lokaci idan rabu ya su sai ka yi. Komai zamani idan rabu ya amince za ka yi. Idan lokacin ka yayi ba mai hana ka sai ka yi. Ba mai tokare maka arzikin ka, dole sai ka yi. Ba mai tokare maka samu naka, dole sai